Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya kaddamar da yaki da kawar da cutar shan inna ta 2024 a karamar hukumar Dawakin Kudu da ke jihar. Ziyarar da 'yan uwan matar soja Seaman Abbas Haruna suka kai mata ya tayar da kura a shafukan sada zumunta. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya kaddamar da yaki da kawar da cutar shan inna ta 2024 a karamar hukumar Dawakin Kudu da ke jihar. Gwamnan ya jaddada cewa gwamnatinsa za ta bayar da cikakken goyon baya wajen yakar da cutar shan inna da sauran cututtuka da suke addabar yara kanana. Mai magana da yawon gwamnan Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa ya bayyana cewa akwai buƙatar yi wa dukkanin ƙananan yara da suka dace rigakafin cutar. A cewarsa, hakan zai karɓa masu kariya da ƙarfafa garkuwan jikinsu tare da daƙile yaduwar cutar, musamman ganin cewa Kano tana daga cikin jihohi 18 da ke cikin hatsarin yaduwar cutar a Najeriya. A jawabinsa, gwamnan Yusuf ya jaddada muhimmancin kare kaimi wajen yi wa yara rigakafi. Ya ce gwamnatinsa za ta haɗa kai da hukumomin lafiya da al'ummomi domin tabbatar da rigakafi ya isa ko ina a faɗin jihar. Duk da cewa Najeriya ta samu takardar shaidar kawar da cutar shan inna a watan Agustan 2020, gwamnan ya ce Kano ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, za ta tabbatar da an yi wa yara allurar rigakafi akai-akai. Za mu ci gaba da sanya ido da kuma tabbatar da ana yi wa yara rigakafi akai-akai a don kare su, in ji shi. Ya kuma yi kira ga iyaye da su yi amfani da wannan dama domin yi wa 'ya'yansu rigakafi tare da kula da tsafta da tsare-tsaren lafiya domin amfani al'umma baki ɗaya. Gwamna Yusuf ya gode wa ƙungiyoyin shugabannin addini da masarautun jihar bisa goyon baya da suka baiwa gwamnatinsa, ya kuma tabbatar musu da cewa gwamnatin za ta ci gaba da tallafawa shirye-shiryen lafiya domin inganta rayuwar al'umman Kano. Mataimakin gwamnan jihar Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, wadda ke jagorantar kwamitin yaki da cutar shan inna a jihar, ya yaba wa jajircewar gwamnan kan inganta harkokin kiwon lafiya. Ya ce tafiyar gwamna da jajircewarsa abin yaba ne. Kwamishinan lafiya ta jihar Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya bayyana cewa an zaɓi Dawakin Kudu domin kaddamar da yaƙin ne saboda tana fuskantar kalubalen kiwon lafiya. A cewar sa, karamar hukumar na fuskantar ƙarancin alluran rigakafi. Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu, wadda Dr. Bashir Muhammad Ɗantakai ya wakilta, ya jaddada buƙatar wayar da kan jama'a yadda ya kamata. Ya yi kira ga magidanta da su rungumi yin rigakafi akai-akai domin kare yara. Yakin kawar da cutar shan inna ta 2024 wani ɓangare ne na ci gaba da ƙoƙarin jihar Kano wajen kare lafiyar ƙananan yara da tabbatar da Najeriya ta ci gaba da kasancewa bata da cutar shan inna. Ziyarar da 'yan uwan matar soja Seaman Abbas Haruna suka kai mata yayin da mijinta ya shaki iskar yanci ya janyo cece-kuce a shafukan sada zumunta, kamar yadda aminceceniya ta bayyana cewa 'yan uwan nata sun kai mata ziyara domin taya ta murna bayan mijinta ya shaki iskar yanci. Amintacceniya ta bayyana cewa ɗan uwan nata yayin wallafa hotonsu a shafukan sada zumunta ya ce, "Gani ga 'yar uwata," lamarin da wasu ke ganin rashin kyautatawa, hakan ganin yadda ita kaɗai aka bari da ƙoƙarin har mijin nata ya fito. Inda jama'a da dama suna fassara ziyarar 'yan uwan nata da cewa suna ganin za ta samu kuɗi ne suka fara zuwa jikinta. Tarbaroni cewa yayi saboda sun ga ta samu kuɗi za su je jikinta. Abubakar MK cewa yayi, "'Yan kwal uba a dama ina suke lokacin da tana gwagwarmaya neman yanci?" Shamsuddin Harisu cewa yayi, "Ba dole ba su neme ta a yanzu sun ga ta samu kuɗi. Ina baki shawara Husaina, karki ba su ko naira 5." Malam Abu Rukayya cewa yayi, "Ba sun ga ta samu kuɗi ba," da dai sauransu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.